Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyina wa habibina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallam. A yayin da Asadul Islam ya fito ya yi wasu maganganu wanda maganganun ta kai ga ya yi wa Sarki Zaki ƙarya tare da zagon ƙasa da ake zargin yana yi wa Sarki Zaki da makirci da yake ƙoƙarin shirya ma Sarki Zaki don ya ɓata wa Sarki Zaki suna a idon al'ummar musulmi. Malaman addini daban-daban sun fito sun ci gaba da tonawa shi Asadul Islam asiri tare da bayyana gaskiyar magana, duba da yadda malamai suke ganin cewa abin da Asadul Islam Izala ya yi bai dace ba, wanda suke gani wannan abu kamar hassada ma yake yi wa mai girma Sarki Zaki. Malamai daga kowane ɓangare suna ci gaba da mayar masa da raddan akan abin da ya tare da tona asirin gaskiyar lamari abin da yake faruwa da Sarki Zaki, inda malamai suke ƙara nuna cewa Sarki Zaki mutumin kirki ne, baya nuna ɓangaranci. Wanda in Allah ya yarda a yanzu haka za mu ƙara sada ku da matashin malamin nan, wato a Sheikh Muhammad Auwal Zaki Jos, a ji cikakken bayanan da ya wanda ya fito ya bayyana gaskiya tare da tona asirin shi Asadul Islamu a yanzu haka. A yi sauraro lafiya.
أعوذ بالله السميع العليم والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين، سيدنا محمد الفاتح الخاتم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن سيد الأحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم سيدنا أبا بكر الصديق وعن سائر خلفائه خليفته شيخ سيدنا عمر بن الخطاب وعلي بن أبي طالب وعثمان بن عفان وستة الباقية، ورضي الله عن سيد الأولياء إله الأخيار ختم الختمين مدركنا أبو العباس الشيخنا أحمد التجاني، وعن خليفته الشيخ الإسلام ومولانا محمد الحارث الجسوي شيخي مربي ومشربي. ما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, a gurguje akwai saƙo ne da nake so na miƙa, ko in ce tofin da wani ɗayai wa al'umman Annabi sallallahu alaihi wa sallama, shine Bin Alƙasim, sharrin da yawa sai dai Sarki Zaki da ƙarairayi da yi, wanda bai kamata a ce hakan yana faruwa ba. Lallai muna stage ɗin da duniya ta kai level ɗin da ya kamata musulmi ya rungumi ɗan uwansa musulmi ne, ba ya masa sharri ba. Allah yana faɗa Qur'ana cewa wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada gaba da ƙiyayya ya sa ka gagara wa mutum adalci. Yin adalci shi ya fi kusa da tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato idan mutum bai yi adalci ba, amma shahid shi ne, to lallai baya tsoron Allah. Idan mutum ya bai adalci wa al'umma ba, baya da tsoron Allah ne tabaraka wa ta'ala. Akwai wani yaro wanda ya shahara a social media da cin mutuncin malamai, ko da yake ya fara da 'yan fim ne, wanda gaskiyar magana ni farko in fara ganinsa shine inda yake magana akan Adam A. Zango. So da Adam A. Zango ya mayar masa da raddi, ya ba shi amsa, to daga lokacin ne sai na san waye wannan ne, kuma waye kuma yake faɗa da 'yan Kannywood. Wanda ya fito Adam A. Zango ne, na ga bidiyon, ya fito ya rantse, ya ce in ya isa shi ma ya rantse akan shirin da ya masa. Shine Ibn Al-Qasim.
Wani yaro ne da yake zaune a Abuja, yana surutansa a social media, daga shi sai matarsa, ko kuma ya je a masallaci a kafa mai microphone ya yi ta rashin kunyarsa. To ala kullu halin dai shine ya yi maganganu akan Sarki Zaki, wanda idan al'ummar musulmin duniya gaba ɗaya za su yi adalci, sun sani a duka duniyan wahabiyanci babu wanda yake da adalci irin na Sarki Zaki. Duk duniyan wahabiyanci babu, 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 duk duniyan wahabiyanci babu mutumin da zai zauna batijjani ne ka sani, ya san kai ba wahabiye ne, ko ɗan shi'a, ko ɗan ƙur'aniyun, ko ɗan Ƙadiriya, ko ɗan haƙiƙa, duka su zo su yi ta soki burutsunsu, yana batijjani ɗan fairan Shehu radiyallahu anhu, amma ya daure saboda ya in mutum ya amayar da abin da ya amayar, saboda masu hankali da su ɗauka kaga an rusa ma tafiyarsa kenan gaba da. A warware zare da abawa don a amfanar da mutanen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hadafi na farko dai, ka da ganin sa ka san baya wai ba shi da aiki yi ba ne, ya da abin yi, amma saboda kishin addini ya gada a gurin mahaifinsa. Wani ya taba ji Maulana Shehu radiyallahu anhu yana cewa mahaifinsa ne fara biya wa Shehu radiyallahu anhu kuɗin jirgi daga Najeriya zuwa Ghana. Alayhi Salihu mai kankan, Allah ya masa rahama. A Fil Qasim ya masa sharri, ya masa ƙarya, kuma Manzala sallama ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, falam yastati fa bi lisani, falam yastati fa bi qalbi, zalika daful iman. Duk mutumin da ya ga mummunan abu ya kawar da abin da hannunsa in zai iya, yana da iko, hukuma ne shi, sai kawar da shi da hannunsa. Idan ba zai iya ba, to yayi nasiha, yayi fada, yayi nasiha da harcensa, ya kawar da shi da harcensa. Idan ba zai iya ba, to ya ki abin a zuciya. Insha Allah kin abu a zuciya shine raunin imani. To gaskiyar magana, wahabiya gaba ɗaya Sarki Zaki ya zama musu ciwon ido, saboda a duk duniya burinsu su zo su yi karatu a shafin Sarki Zaki. Sarki Zaki ya masu iya abin da zai yi na adalci. Shi wannan yaro ma ya zo ya yi maganganu a page ɗin, ya yi karanta tatsuniyoyinsa da sauransu. Sarki Zaki na sauraronsa. To da yake akwai zakuna a shafin wanda ba zai iya ɗauka ba, za su ɗauki raini ba, ba za su saurari rashin kunyan mara kunya ba. Shi yasa yaron gaba ɗaya ya gagara, saboda kasa idan karatu ya ƙare sai dai zage-zage. Kamar da karatu ya ƙare wa wahabiya yanzu sai dai kame-kame, a kama wancan, a kama wancan, a turo a kama wancan, wai an zagi malamai. To amma za mu ji abin da yaron ya faɗa, mun ka'idan mu kenan. The difference is very clear. Saboda haka za mu ji, saboda mu ji wai waye shi tukunna ma a ƙungiyar wahabiyanci, waye shi, sa shi aka yi ko ya sa kansa ne? Idan ya sa kansa ne, to me matsayinsa a wahabiya? So kamar Alƙasim, bismillah, yi faɗi kaita kaita sun makaita mu ji abin da za ka faɗa.
Da tafiyar sunna ba, illa ya cutar da kansa ne. Amma an yi haka ne ba dan kuma sai dan ya zama ladabi ne ga yan baya, darasi ne ga yan baya. Sarki Zaki zan iya kiran su in ce masa butulu. Me nake nufi da butulu? Shine mutumin da za ka yi wa alkhairi, daga baya ya taho ya juya wannan alkhairi da sharri, ko kuma kai da ka masa alkhairi ya zo yana binka da sharri. Sarki Zaki duk abin da yake takama da shi a media a yau, Ahlus sunna su suka mashi, su suka gina masa shafi, suka ɗaukaka shafin nan nasa, kuma aka zo aka haɗa kai da shi ake yakan sunna tun ba a gane ba, daga baya aka gane. Wannan magana da nake ba ina yin ta da yawo.
A kafin ya wuce, ba zan yi barin ɗan yi wani bayani.
Allah, ina tura sako zuwa ga Bin Alƙasim. Ya rantse da billahi allazi la ilaha illa huwa ba shine mai Sarki Zaki dan ya karatu a shafinsa ba. Ya fito ya ɗora Qur'ani ya rantse. Ko? Tunda Qur'ani ya gaya mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da kafirai suka ƙi yadda da shi, manzon sallama ce qul ta'alu nadu abana'ana wa abana'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'anatallahi 'alal kadhibin. Ya zo ya rantse da Allah da Qur'ani ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa ba ya dinga neman Sarki Zaki ya taimake shi ba ne yayi karatu a shafinsa. Na farko kenan. Abu na biyu, ya rantse ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa Sarki Zaki bai taimake shi ba. Abu na uku, ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa ba Sarki Zaki ne ya daga shi ba. Da asalin dalilin zuwa wurin, abin da ya sa ya zo gurin har ya fara kiran waya, dalilin zuwan Malam Musa Yusuf Asadu Sunna, Asadu Izala, shine dalili na farko. Ana kiran waya, a kira waya, ce to shi ma da Allah a taimaka da ya zo yi magana. Ba abin da ba mu sani ba, mu ɗan social media ne, tun ba ka da wayo. Tun ba ka da wayo mu ɗan social media ne. Ba yara ba ne sa'o'inka. Wannan tambayoyin ina son in dai shi ɗan halak ne ya fito ya amsa idan tambayoyi. Kalas. Bari mu bar shi ya ci gaba da maganan da yake.
Daga baya aka gane. Wannan magana da nake ba ina yin ta da yawun kowa ba ne. Ina yin ta ne da yawuna ni kaina. Ni kaina mi da Alƙasim da ni kaina yawun kaina nake yi.
Wane ne? Ina karatu gaskiya. Koi gata.
Kuma ina magana ne bisa fahimta ta.
Eh?
Ina ɗaya daga cikin mutanen da ke zuwa wannan shafin nake gabatar da program da sauran yan uwa da suna daga baya da aka dare ashe an yi amfani da mu ne da irin baiwar da Allah ya mana, musamman babban malami Malam shiga
A bari in dawo da shi.
da tafiyar sunna ba illa ya cutar da kansa ne.
Afwan.
Amma an yi haka ne ba dan kuma sai dan ya zama ladabi ne ga yan baya, darasi ne ga yan baya. A Sarki Zaki zan iya kiransu in ce masa butulu. Me nake nufi da butulu? Shine mutumin da za ka yi wa alkhairi daga baya ya taho ya juya wannan alkhairi da sharri, ko kuma kai da ka masa alkhairi ya zo yana baka da sharri. Sarki Zaki duk abin da yake takama da shi a media a yau, Ahlus Sunna su suka mashi, su suka gina masa shafi suka
Kaji ƙarya wai ‘yan izala su suka gina Ahlus Sunna. Su wai Ahlus Sunna? Ahlus Sunna na haƙiƙa ko na da'awa? Ahlus Sunna na da'awa su ne mutanensa. Wasu suka gina wannan shi suka gina wa Sarki Zaki shafinsa. Haba, me yasa kake ƙarya? Allah ya faɗa a Ƙur'ani, ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ya ma ku masu imani, idan fasiki ya zo maku da bayani ko wani labari, to ku yi bincike. Duk mai hankali, duk mai adalci, yaushe yaushe wahabiya suka fara karatu a nan shafin? A shafin Sarki Zaki yaushe suka fara? Kuma ka ce su suka gina, ka manta da Allah? Ko da ke babu tauhidi, ƙarya ne kawai. Ka bar Allah, ka bar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka ce wani ne, yanzu kun yadda wani ne wani yana yi kenan ba Allah ba? Wato idan annabi ne aka ce yana yi ba ku yadda ba, amma idan ku ne aka ce kuna yi ko malamanku, wannan kan kun yadda. Wannan wurin shirka ne. Amma dai bari yaron ya ƙara samu.
suka ɗaukaka shafin nan nasa, kuma aka zo aka haɗa kai da shi ake yakan sunna.
Kaga inda ya sauka a tauhidi kwata-kwata. Ya ce wai su suka ɗaukaka su wahabiya, su suka ɗaukaka shafin Sarki Zaki. Ha, ina ƙur'ani? Ko? Allah ya faɗa mana yana cewa innal izzatu lillahi jami'a. Shi ɗaukaka gaba ɗaya na Allah ne. Qul allahumma malikal mulki tutil mulka man tasha'u wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha wa tu'izzu man tasha. Allah ne yake ɗaukakawa ba wani ba. Yanzu kai ka ce ba Allah ba ne, shine al-kalam lisanul hal, ba Allah ne yake ɗaukakawa ba, a'a ku ne da mutanen ku kuke ɗaukakawa, wato kuka ɗaukaka ku rusa Allah a nan. Ina batun tauhidi? Ina batun tauhidi? Babu. Idan kuma ku ne kuka ɗauka, to kai karo da Qur'ani. To izzu man tasha wa tuzillu man tasha. Allah shi yake ɗauka wanda ya dama, to Allah ya ɗauka Sarki Zaki. Shi yasa hasadar ka gaba ɗaya ka kwaso ka zuba masa. Ka duba kai ba baka da wani aiki, baka da wani abu ba. Sai dai yau ka takali wannan malamin, gobe ka takali wancan malamin, jibi ka koma kan Professor Ibrahim Makari, kullum bin prof kake kawai. Tun farko ba da muka fara kula ka, da muka gane cewa tantagaryen tantiri jahili ne, sai muka watsa da shi. Allah ya kiyaye. Amma dai bari mu bar shi yaron ya ci gaba da nan dai gaba ɗaya ya sauka a tauhidin musulunci completely. Completely, saboda ce su suke ɗaukakawa, su suke ɗaukakawa ba Allah ba. Kuma Qur'ani ya ce mana tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha. Yau kuma da yake an so za a yi sharri an bar tauhidin. Allah sauke. Ku kuna ɗaukakawa, amma Annabi sallama ba ɗaukakawa ko? Ana ba su da kunya.
Kaina mi da alkasin da ni kaina yawun kaina nake yi. Kuma yana magana ne bisa fahimta ta. Ina ɗaya daga cikin mutanen da nake zuwa wannan shafin nake gabatar da program da sauran yan uwa da suna daga baya da aka dare, ashe an amfani da mu ne da irin baiwar da Allah ya mana, musamman babban malamin mu sheka.
To yanzu ya ce ire-irensu su ne aka yi amfani da su don a ɗaukaka shafin Sarki Zaki ko? Musamman irin baiwan da yi Allah ya musu, baiwa da Allah ya musu, ma'ana da ilimin da Allah ya ba su. To, bari mu ji amsa wa shaida shahidun min ahliha. Bari mu ji, wai shin kai kana da baiwan ma tukuna? Kai din kana da ilimin ma tukuna? Kai din kana da ɗaukakan ma tukuna daga gidanku? Kana ce Muhammadu Awolu Zaki Jos ne ya ce, a'a kai daga cikin gidanku za mu ji shin wai kai ka ma san abin da ke tukuna? Kuma alhamdulillahi ya ce ba da yawun ƙungiya yake yi ba, ba da yawun salafiya ba, ba da yawun izala ba, ba da yawun wahabiya ba, shi kangin kansa ne yake magana akan kansa. To shikenan kai kanka din waye kai tukunna, kai din waye kai tukunna? Bari mu ji amsa daga malaminka. Na tabbata wallahi malaminka ne, saboda ni na san ya fi ka karatu. Sai dai kun kowa da irin matsalarsa, amma dai a ɓangaren dai karatu ya fi ka gaskiya tsakanin da Allah. Bari mu ji.
Yaƙar bid'a da muka saba. Wato Asadul Islam, ni matsalata da kai shine, na rantse da zatin Allah tantirin jahili ne kai wallahi. Tunda nake ban taɓa ma kallon malami ba wallahi. Amma da kana ɗaukar ina kallon kama.
Wannan kamata ba minti 5 ko 10 mu yi dariya tukunna na musamman. Kaga dai ni ba na faɗa ba, ni na taɓa faɗa baya can na ce tantirin mugun jahili ne, ba abin da ya sani. Saboda ya taɓa ɗauko baitukan ishiriniya ƙadiyan Abdul Jabbaru. A ƙadiyan Abdul Jabbar, Sheikh Nasir Kabara, wai zai wa Professor Ibrahim Makari raddi, sai ce yau bari mu zo mu yi faɗi darajar manzon Allah salama a cikin baiti na ishiriniya na Shehu Alfazazi.
To farkon baiti ma bai iya kawo ba, wanda na masa raddi akai baiti 4 ne, amma gyara 21 ana masa, wallahi tallahi, kuma bidiyon yana nan. Farkon baitin ma bai iya karantawa ba. Hawa kulla majidin lilwara wa jalalatin wa ja'a bi ayatin mahat kulla qalatin, amma ya ce kulla majidin lilwara wa jalalatin. To ya koya maka wannan karatu? Kaga alaman dai ni na san jahili ne tuntuni, amma kuma yanzu idan nace jahili ne za a ce a saboda ba dan ƙungiya ta bace, saboda ni ra'ayinmu daban, kuma ina masa ina criticizing ɗinsa ne shi yasa. Amma kuma bari mu ji menene malaminsa zai faɗa a kansa.
Na rantse da zatin Allah tantirin jahili ne kai wallahi. Tunda nake ban taɓa ma kallon malami ba wallahi. In ma da kana ɗaukar ina kallon ka malami daidai da minti ɗaya a rayuwata, wallahi ban taɓa ma kallon malami ba wallahi. Kallon tantirin jahili nake ma wallahi. Ina gaya saboda ni bana munafunci.
Yawa.
Ina gaya ma ne zahiri, jahili nake kallon ka tuntuni ni wallahi daidai da minti ɗaya ban taɓa ma kallon malami ba wallahi. Kuma duk wanda yake so ya ce kai ba jahili ba ne ya zo. Ya zo da jahilci da wauta da kai shi ya kare. Akwai wani bayani da ka sanar wanda abin ba wai jahilci ba ne, akwai wauta a ciki. Wallahi akwai wauta a ciki. Ba jahilcin ba ne kaɗai.
Na'am.
Akwai wauta da rashin hankali da rashin tunani da daƙiƙanci.
Kaji jahili ne in ji wannan mutumin. Sannan akwai rashin hankali, ma'ana yana da mental problem kenan. Sannan akwai daƙiƙanci in ji shi fa. In ji shi fa. Jahilci, wawa, daƙiƙi, mara hankali, mara tunani, in ji Alkanawi. To wannan da wannan jahilcin da mutanenka suka gano ka da shi, wanda fahimtar ku ɗaya, aƙidar ku ɗaya, ƙungiyar ku ɗaya, mazhabar ku ɗaya, matafiyar ku ɗaya, mashayar ku ɗaya, maɓuɓɓugan ku ɗaya, indararen amayar da karatun ku ɗaya, ko abin da kuka kurɓa ɗaya, shine za ka zo ka ce wai da ilimin, wanda ilimin to, kashi dai duniya ta tabbatar an ce kai jahili ne, daƙiƙi, tantiri kuma a jahilan ma, wai a jahilan ma tantirin jahili. Ba ni na faɗa ba fa, ka ji da kyau. Ga bidiyon nan ya sa hotonka, yana cikin mota yana bayani swala swala. To da wannan daƙiƙancin da tantirancin daƙiƙanci ɗin da kuma jahilcin da shi ne ka zo ka ɗaga shafin Sarki Zaki, ta ina ka ɗaga Sarki Zaki, ta ina? Saboda Allah ya sauke. Amma dai bari ƙara samu ji. Na muna jinka.
Da rashin tunani da daƙiƙanci.
Okay, rashin tunani, na manta, rashin tunani, bai da tunani.
Abubuwa sun faru, an zo an
To kaji. To jama'a da Allah, ko iya nan magana bai kare ba, akwai abin da za a ci a nan? Ni kam babu abin da zan ci. Babu abin da zan ci. Wa shaida shahidun min ahliha. Ga shaida daga cikin gidanku, a ɗakinku, ɗakin matanka, duka wannan har a gadon matanka wallahi na san sai an tura maka kaji. Dole ne yawa. Dole ne har a cikin ɗakin matanka wallahi sai an shiga an sa maka kaji. To da wannan kwakwalwar ce kake cewa ka ɗaukaka Sarkin Zaki, da wannan daƙiƙanci ne da jahilcin, wanda mutanen kuma sun gane cewa kai tantirin jahili ne in ji su, da shi ne kuma aka yi amfani da shi wai da baiwan ku ne, baiwa baiwan jahilci da daƙiƙancin da sharri da ƙarya da ƙage Da neman ɗaukaka? Dan kawai a san ka, har 'yan TikTok kake maraddi. Sai ka ɗauko wata mata ka sa ta kace, ai matan nan ta yi kaza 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 kaza, wai saka? 'Yan Kannywood. Adam A. Zango shi ya shahara ka a duniya, wallahi tallahi aka san ka. Wallahi da Adam A. Zango bai magana akan ka ba, har abada ba za a san ka ba. Har abada ba za a san ka ba. Saboda abin da ya kamata ka yi shine ka yi jinjina, ka yi godiya wa Adam A. Zango, saboda shi ya sa ma har aka fara jin waye ne wannan wawan. In ji a Rabiu Sani Alkanawi ya ce wawa ne kai, jahili, tantirin jahili da ƙiƙi, bai wauta, mara tunani, mara hankali. In ji daga gidan kufa, ba Zakin Jos ne faɗa ba, ka ji da kyau. So bari mu ji ci gaba da abin da yaran yake faɗa.
A gaban ka wasu abin ake yi, kai live za a yi babu matakin da zaka iya ɗauka, amma in an taɓa naku kana ɗaukan mataki wanda kowa ya sani, kuma yanzu duk media ba wanda bai gane ba. To muna maka bakan albashir, ba za ka yi kyakkyawan ƙarshe ba da wannan bujin da kawai Ahlus sunna baka tuba ba. Kuma ko shakka babu duniya ta daɗa gano ka, kai butulu ne, kai maki sunna ne, kuma ba za ka yi nasara ba.
Ya ce ba zai gama da duniya lafiya ba. Cikin biyu akwai ɗaya. Ko zai tura 'yan ta'adda su je su masu ta'addanci su kashe shi, ko kuma yana nufin saboda ya taɓa bayin Allah, dole sai ya bayanin wannan. Ba zai gama da duniya lafiya ba. Za ka tura 'yan ta'adda ne su je su kashe shi? Ko kuma kana nufin cewa a'a, saboda ya taɓa bayin Allah na gargari, auliya'ullah, wanda man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Idan wannan kike nufi, to kai bakinka da baya salati wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu idan taɓa wani, yan Sarki Zaki ma ya taɓa, kuma ka ce wai Sarki Zaki baya muku adalci, wai idan aka yi magana akan in aka zo ana taɓa yan ɗariƙa sai ya hana, idan aka zo ana taɓa yan izala sai ya yan ƙungiya kenan sai ya yi shiru, wai an gane shi. Yanzu kai in kana da adalci, za a ɗauko mutum ya zo ya dinga zagin Shehu Tijjani yana ji bai ce komai ba, idan ya ce haka aka yi, haka aka yi, ya ce na'am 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 na'am. Shi ne za ka ce wai yana tarewa. Mutumin da zai ɗauko ɗan shi'a ya zo ya yaɗa shi'arsa, ɗan wahabiya ya zo ya waɗa wahabiyancinsa, basalafe ya zo ya yaɗa salafancinsa, ɗan izala ya yaɗa izalancinsa, ba ƙadiri ya yaɗa ƙadiriyarsa, ɗan Tijjaniya ya zo ya yaɗa tijjaniyarsa, har ɗan ƙur'aniyun. Kuma ka ce wai ba shi da adalci. Gaskiya kai kam kai ne butulu. Mutumin da ya baka ci ya baka sha, ya rufa maka asiri, ya sharrafa ka, duniya ta kalle ka, baka da buri a duniya a wannan lokacin face ka yi magana, kai ka zo ka hau shafin Sarki Zaki, baka da abin da ya fi wannan. Saboda kawai yanzu kun je kun haɗa abunku, me yasa kuka bar shafin? Ai an ƙure ba ku gudu ne saboda ba ku isa ku yi magana a shafin ba a warware ba. Idan kun ɗauko magana kun fara yin rashin kunya ko sharri, za a kira waya sai a warware. Ba abin da ya faru ba kenan. Wannan Ahmadu Talban Gombe, ai Bauchi, Maiduguri, na ce shi ne ya yi magana rashin hankali. Sai dai Abul Fatih na karatu ya kira ya yi rashin hankali, ya ba da shafi wai a jami'a ne a je a duba, kuma aka duba, kuma abin da ya faɗa ɗin babu a cikin shafin bugun na Sayyidi Abul Fatih ɗin. Kuka dinga zage-zage, aka dinga rashin kunya. Amma shi Musa Yusuf da yake ka san da ba babba, A kujeran da kuke ya girme maku, yana da hankalin da shi bai bi ku ba a wannan gefen. Ba kun haɗa masa kai ba? Me kuka tsinana? Ai wallahi har yanzu har gaban gobe kana neman ya za a yi ka dawo shafin Sarki Zaki, wallahi tallahi. Saboda wanda ya kawo ku, wanda ya silan zuwa da ku shine Musa Yusuf. Malami Musa Yusuf kuma kun yi faɗa da shi, ta ya zai kawo kuma? Kuma kullum ku tasabuhum jami'an qulubuhum shatta. Za ku haɗu amma zuciyan kowa da nasa. Yau wannan ya saba ma wannan, wannan ya saba wannan. Kai ka ce ba shi da adalci, amma kai ba dan halak ba ne. Duk dan halak ba zai butulcewa alherin da aka masa ba a rayuwa. Saboda haka yaron gidan TikTok da 'yan Kannywood, bismillah, ci gaba.
Saboda haka wayannan yaran da ka tirenantar, duk wannan musiba da ta taso a media, kai ne ummul haba'is. Kai ne ummul haba'is na tada wa'innan fitina. Kai ka gina yaran nan, kuma yau ka turo su, kai ne aka saka a matsayin mai training. Sun zama karan farauta na zuwa su ya gyara suna da malaman sunna. Allah ba zai barka ba, domin faɗa kake da Allah da manzansa.
Inna lillahi
So haka wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga
wa inna ilaihi raji'un. Sako guda biyu. Na farko shine sako zuwa ga Sarki Zaki. Sarki Zaki, wannan yaro ya ci mutuncinka, ya maka sharri, saboda haka ya rage naka cikin biyu ka zaɓi ɗaya. Yanzu mu a Najeriya in aka ci mutuncin mutum aka zage shi, to ana kaiwa DSS su nemo masa yancinsa. Saboda haka Sarki Zaki, ka nemi yancinka. Sai ya fitar da dalilin da ya ce kai ka turanantar da wasu wanda yake zato, wanda yake faɗa cewa suna cin mutuncin mutane. Shi ya turanantar da su, kai ka musu training, kai ka horar da su don su ci mutuncin wasu. Lallai sai ya fitar da evidence akai, kuma sai ya kawo su waye. Idan ba ka ba ya ɓata maka suna ne. Kai babban mutum ne, kai ba ƙaramin mutum ba ne, ba kalarsa ba ne. Duniya ne take sauraron ka, kuma ba sa'ansa ba ne. Wannan gefen kenan. Na ɗaya. Na biyu shine yanzu taɓa ku shine taɓa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, taɓa malamanku shine taɓa Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu malamanku addini ne? Malamanku ne Allah, malamanku ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke nufi ko me yake nufi? Wannan kawai shine mali shahid. Saboda ka ce ai ya faɗa ne da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da addinin Allah. To faɗa da malaman ƙungiya shine addini? Shine faɗa da Allah da Annabi kuma? Yanzu malaman ku ashe alloli ne? Eh, alloli ne. Abin da ka faɗa kenan. Malaman ku sun zama alloli. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya raba mu da wannan shirka din. Malami kuma ya zama Allah? To ci gaba mu ji.
Zaki MKK. Mutuncin da kawa ahlus sunna ba za mu taɓa manta ta ba. Ba kowa ba ne kai, shafin ka ba komai ba ne. Kuma da muka bar shafin naka yanzu me ya kawo? A sanda muke zuwa shafin ne shafin ya ka tabbatar da cewa ba mu muka nemi suna ba, ko da su suka nemi suna da mu. Amma bayan yanzu kun gama gina su, an gama sanin su, an gama haɗa su da manyan mutane suna gina su, shi ne yanzu lokacin girban abin da kuke yi.
Yanzu mun tabbata cewa a wannan ba shi da tauhidi kwata-kwata. Ɗaya kenan, bai da Allah da yake abu ba, ɗaya kenan. Na biyu, ya ce su suka gina wasu, su su gina mu da sauran 'yan uwanmu, ba Allah ba. Ya rusa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na uku shine ya ce tunda suka bar shafin Sarki Zaki sai zama shafin ya mutu. Ai da ba karatu ne a shafin, ya fi ɗaukaka ma.
Saboda masu salati wa Annabi sallallahu alaihi ne mafi yawa a ciki, masu istighfari, masu la ilaha illallah, sai haske da rahama da annuri ya ƙara ƙaruwa a ciki. Abu da huɗu, ka ce Allah wai Sarki Zaki bare gaba lafiya ba. To mu gani da wanda ya bi hanyarka da kake kai ya zo mutuwa ya gama lafiya ko bai gama ba, da wanda ya bi hanyar da Sarki Zaki kai na sufai na Tijjaniya da suka zo mutuwa ya suka mutu, da naka kai da kake bi da suka zo mutuwa ya suka mutu, su waye ya gama da duniya lafiya? Ba za ka ci komai daga bakina ba, amma kuma kai ka auna ka koma ka tambayi iyayenka da malamanka da ƴan uwanka da yayyinka, tunda kai yaro ne, wanda yake tafarkinka a kujeran da kake kai da cin mutuncin al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam da masu sharri da ƙage dan kasuwar buƙatarka, kuma da ƙarya da sunan malanta, kuma duniya ta san kai ba malami ba ne. Ga ɗan uwanka ya ce kai tantirin jahili ne, da ƙiƙi ya ce, ni kuma na ƙara maka da takwali mara basira, ba kunya, kuma gushifalaka jilbabul haya, baka kunyan ƙarya, baka kunyan yin sharri, hasada ya rufe maka ido kawai. Mu auna mu gani suwa suke gama da duniya lafiya. Wannan kawai haza bi salam. Sarka shawara ya rage mai shiga rijiya. Ƙadiriyar gaba ɗaya, nan zo ne karatu akai, ƙadiyar gaba ɗaya ya ɗauko wannan abubuwan hayaniyan wanda ya kamata yanzu musulmi a Najeriya ya shagala da ya za a yi a wayarwa musulmai da kai akan yanayin siyasan ƙasan, ya kamata musulmai su haɗa kansu, su tsaya inda Allah ya tsaye da su, su rabu a inda suka rabu a fahimta. Duka kuka tutura wannan, duka wannan abin gaba ɗaya kan janibin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To mu sani sallanka, ai addininka da musuluncinka da tauhidinka da sallarka da azuminka da zakkanka da hajinka, in dai babu ganin kima da martaba da darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam, aikin banza ne. Duk abin da babu ganin girman Annabi ko mutunta Annabi ko darajar Annabi ko martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, addinin ya zama addininka na banza, sallar banza, musuluncin banza, tauhidin banza, azumin banza, zakkan banza, in babu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu duk abin da aka ci zare Annabi, to babu wannan abin kwata-kwata. A taƙaice ma, dukkan kafirin duniya ya yarda da akwai Allah, ya kaɗaita Allah, Allah ɗaya ne, amma rashin yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallama shine yasa ya faɗa ya halaka. Wala in sa'alta man khalaqa as-samawati wal ardi la yaquluna Allah. In ka mace tambaye su waye halicci sama da ƙasa, za su ce maka Allah ne. Allolin nawa ne? Allah biyu ne suka halicci sama ko ɗaya ko biyu? Ɗaya ne, sun kaɗaita Allah ɗaya ne a wannan gurin. Amma kuma me yasa ba zan musulmi ba? Saboda rashin bin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kullun bi amin wa antum bi khairin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan bai kai ma ai magana akan sa ba, amma kuma akwai cin mutunci wanda manzon sallama ya gaya mana cewa mu'minuna kal bunyan yashuddu ba'dhum ba'dha, mu'minai kaman gini ne, shashi na ƙarfafa shashi. Sarki Zaki dan uwanmu ne, dan Tijjaniya, dan uwanmu ne musulmi kuma dan Tijjaniya, masoyin manzon Allah sallama, dan fairan Shehu radiyallahu anhu, ko mai taimakon addinin musulunci, mai da'awar addinin musulunci, kuma mai yada addinin musulunci a ko ina a faɗin duniya, mai wasu su musulunta a taimake su, mai aurar da zaurawa da 'yan mata, mai taimakon mutane, ya ba su abinci, ya ba su kuɗi, ya ba su riga, ya ba su kayan sawa, ya siya musu motoci, ya biya musu aikin hajji, ya taimaki rayuwarsu da iyalansu, ya siya musu gidaje. Duka Sarki Zaki yana wa al'umma ne sallama wannan. Amma wani yaro ya zo yana ɓata shi, wannan ba alkhairi ba ne. Saboda haka mun barka da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sarki Zaki ya ga dama zai nemi 'yancinsa a wurin hukuma, saboda ka ci mutuncinsa, ka ɓata mai suna, ka zalunce shi. Ga dama ya ƙyale ka da Allah, can za ka je lahira za ka yi bayani. Ba zan ce ku haɗu a lahira ba, ba za ka taɓa haɗuwa da mutumin annabi a lahira ba. Kana can yana nan tare da manzon Allah. Kullum bi amin wa antum bi khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi, an saurari Sheikh Muhammad Auwal Zaki Jos a yayin da yake ƙara bayyana gaskiyar lamari a game da makirci da zagon ƙasan da Asadul Islam, wanda aka fi sani da Bin Alƙasim, yake wa Sarki Zaki don ya ɓata masa suna a idon duniyar Musulunci, sakamakon maganganun da shi Asadul Islam ya fito ya yi ga ya fi munanan maganganun da ya fito ya yi game da Sarki Zaki, inda an ji yacca sai Sheikh Muhammad Auwal Zaki Jos shi ma ya fito ya warware zare da abawa, ya nuna cewa Sarki Zaki mutumin kirki ne. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce kuma ya ba mu ikon binta. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha tamu ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa tare da nasiha ga al'ummar musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.